يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun tafsirin littafi mai tsarki wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'a tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru ke karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yada da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don fahimtar ayoyin Alkur'ani da kuma raya wannan masallaci mai albarka da ibada. Makon da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 40 daidai a cikin Suratul Ma'ida. Da haka a yau za mu tashi akan aya ta 41 a cikin wannan sura mai albarka. Faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamliku lahu min Allahi shay'a Ulaika alladhina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Wannan ayar, babban malamin tafsirin nan Muktar al-Shankiti rahimahullahu ta'ala a littafinsa Adwa'ul Bayan ya bayyana cewa ta sabka ne akan Yahudawa a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, ya iske akwai Yahudawa zaune a garin. To ana nan ana nan, wata rana sai aka samu wani Bayahude da wata Bayahudiya sun yi zina. Lokacin da suka yi zina aka kama su, sai Yahuda suka taru suka ce, to gashi sun yi zina, me ya kamata a yi masu? A lokacin nan, a cikin hukuncin da ke cikin littafin Attaura, idan an samu mazinata jefe su ake yi kamar yadda yake a cikin Alkur'ani. To saboda son duniya irin na Yahudawa, sai suka ce, to tun daga sabon annabi ya zo, mu je wurinsa mu ce ya masu hukunci. Idan hukuncinsa ya yi daidai da irin namu, shi ma a addininsa jefewa ake, kar mu yadda. Idan kuma hukuncin ya sha bamban, ya zo da wani hukunci mai sauƙi, to mu karɓi hukuncinsa. To lokacin da suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga wani da wance sun yi zina. Faƙala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu, ma tajiduna fit taurat fi sha'anin rajim, me kuka gani a cikin littafin ku dangane da abin da ya shafi jefe mazinata? Sai suka ce, mu abin da muka gani a cikin littafin mu shine idan an kawo mazinata sun yi aure sun yi zina, to abin da za a yi musu, a yi musu bulala, sannan a wulaƙanta su ta hanyar shafa musu baƙin gawayi a fuska, sannan a ɗora su bisu jaki a yawata cikin gari da su. Suka ce shine hukuncin. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to su zo da Attaura din su karanta a gani. Suka zo da Attaura suka buɗa aka karanto. To daidai lokacin da aka zo kan ayar da ta yi magana akan rajamu ɗin, sai wani a cikin Yahuda ya ɗora hannunsa a wurin. Mai karatun shi kuma sai ya tsallake ayar, ya karanta ta kafinta da ta bayanta. To a wurin akwai Abdullahi ɗan Salam, wanda yana daga cikin Yahudawa kafin ya musulunta. Sai ya ce ma wannan wanda ya danna hannunsa, sai ce, daga hannunka. Yana daga hannunsa sai ga hukuncin mazinata cewa a jefe su. To sai manzon Allah yanke musu hukunci, ya ce a je a jefe su, kuma haka aka yi ɗin, aka je aka jefe su har suka mutu. To akan wannan matsayi na Yahudawa cewa a tafi wajen manzan Allah, in hukuncinsa ya daidai da hukuncinmu na a jefe, kar a karɓi abin da ya ce. Idan kuma ya sassabta, ba kashewa ba ne ba jifa ba ne ba a addininsa, to a karɓa. Allah ta'ala ya saukar da wannan aya yana ba da labarin wannan aiki na Yahudawa a jumlace a cikin Alkur'ani. Allah mai girma da ɗauka ya ce, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, la ya hazunkan ladina yusari'una fil kufri, kada abin da waɗannan waɗanda suke gaggawa zuwa ga aikata kafirci suke aikatawa ya dame ka. Yusari'una fil kufr, masu kakkawar fada cikin kafirci kenan, ayyaka una fihi bi sur'atin, suna fada cikin kafirci da gaggawa. Ay yazharunahu idza wajadu fursatun, sune wanda suke bayyana da kafirci duk lokacin da suka samu kafa za su yi kafircin su. To Allah ta'ala yake lallashin manzon Allah cewa masu irin wannan ɗabi'ar kar su dame ka. Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, kada su dame ka waɗannan waɗanda suke gaggawa zuwa ga aikata kafirci. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin waɗannan waɗanda suke cewa mun yi imani bi afwahihim, da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, amma zuciyarsu ko zukatansu ba su yi imani ba. Akwai cikinsu masu irin wannan ɗabi'ar. Suwane ne wanda suke cewa sun yi imani da baki amma ba su yi imani a zuciya ba?
Su ne almunafiqun, su ne munafikai. Haka Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce waɗanda suke bayyanar da imani da harsunansu amma su ɓoye kafirci a cikin zukatansu, wa ha'ula'i humul munafiquna. Ya ce waɗannan ba waɗansu ba ne ba, su ne munafikai. Nan ma Malam Abubakar Gumi shi ma ya ce hum wa humul munafiquna, su ne munafikai. Kenan a cikin munafikai akwai wanda duk lokacin da suka samu kafa za su bayyanar da kafircinsu, irin su Abdullahi dan Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kun ga duk lokacin da ya samu dama zai yi kafircinsa, zai faɗi maganganu na ridda da faɗi maganganu na kafirci, ya ci mutuncin manzan Allah, ya ci mutuncin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kafircin da suke bayyanarwa, Allah ta'ala yake lallashin manzan Allah cewa kar wannan ya dame ka, kai dai ka sanya kai ka ci gaba da aikinka na yada addinin Allah, kada wannan aiki na masu nuna kafirci ya dame ka. Sannan bayan munafikai, a cikin Yahudawa ma ana samun masu irin wannan ɗabi'ar. Shi ya sanya Ubangiji ta'ala ya ce alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Sun yi imani da baki amma ba su imani da zukatansu ba, su ne munafikai. Sai ya ce wa minal ladina hatu, haka nan daga cikin waɗannan waɗanda suka ce mun tuba, su ne al-yahud, Yahudawa. Su ma a cikinsu ana samun masu wannan ɗabi'a ta bayyanar da ainihin kafirci a cikin gaggawa. To kada abin da suke aikatawa ya dame ka, ya kai annabi, kada abin da suke aikata ya dame ka. Allah ta'ala ya ce samma'una lil kadhibi, su Yahudawa samma'una lil kadhibi, suna da kunnuwan sauraren ƙarya, saurare na karɓa, su ji su yi imani su yadda da abin da aka faɗa. Nan alkazib alladhi iftaratuhu ahbaruhum sima'a ubulin, ana nufin ƙarerayin da malaman suke ƙirƙirawa. Musamman malaman Yahuda ba wanda ya kai su ƙarya, to suna da ƙarerayi ƙwarai da gaske. To Allah ta'ala ya ce suna sauraron waɗannan ƙarerayin, sannan kuma in sun saurara sai su yi aiki da su. Samma'una minka liqaumin akharina. Sannan kuma har yanzu yana daga cikin siffar Yahudawa, samma'una, suna zuwa wurinka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su saurari abin da ka faɗa, liqaumin akharina, ay li ajali qaumin akharina min al-yahud. Amma idan sun ji abin ba su za su yi amfani da shi ba, sai su ɗauka sai su kai wa malamansu na Yahudawa, su ce ga abin da ya ce kuma yau. Wannan yawon da Yahudawa sukan zo majalisin manzan Allah, amma ba don su ji karatu ba, a sai dai don su leƙen asiri, su ji abin da manzan Allah ya faɗa, sai su kwasa sai su kai wa malamansu su ce ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Shi ne Allah ta'ala ya siffanta su da wannan, suna sauraron malamansu kenan, amma in sun zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sauraron shi suke ba, sai dai suna sauraron shi don su ji abin da za a faɗa, su je can su gaya wa malamansu abin da suka ce. Wa minan ladina hadu samma'una lil kazibi samma'una liqaumin akharina lam ya'tuka. Waɗanda suke kai ma labaran su ba sa zuwa majalisinka, su ba sa zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, liyastami'u hukuma qadiyatin minka, dan su ji hukunce hukuncen da zaka yi, ba su zuwa da kansu. Sai dai mi suna sauraron mutanensu ko yaransu wanda suka turo a wurin, in sun ji su koma su faɗa musu, sai su kuma su faɗi abin da za su faɗa, su yi sharhin da za su yi akan wannan wahayi ko akan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Allah ta'ala ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi. Sannan kuma su Yahudawa idan sun ji abin da ka faɗa sai su canza, ko kuma suna canza ayoyin attaura, shine yuharrifuna al-kalima, suna juya kalmomi alladhi fit taurati, wanda suke cikin attaura, ka ayatul rajm, kamar ayar da ta ce a jefa mazinaci, min ba'di mawadhihi, suna juya ta daga matsayinta, Allati wada'ahu Allahu alaiha, inda Allah ta'ala ya azita, ay yubaddilunahu, suna canza ta. Wannan yana kuma yana daga cikin ɗabi'ar Yahudawa, canza ayoyin Allah. Ga abin da Allah ya ce sai su canza, ga abin da Allah ya ce sai su canza, hatta abin da zai amfane sun canza, hatta abin da zahiri zai amfane su, amma shi sai ga sun canza. Lokacin da aka ce su tafi su shiga wannan gari na Ariha, lokacin da suka yi ɗimuwa, mun karanta a baya, Allah ta'ala ya ce wa dukulul baba sujjadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum. In kun je za ku shiga gate ɗin garin, to ku shiga kuna masu lankwasa wuyanku, shine sujjadan ɗin. In kun duku lankwasa wuyanku, wa qulu hiddatun, sai ku ce ya Ubangiji mun tuba. Allah ya ce in kun yi haka, yaghfir lakum ko naghfir lakum khatayakum, za mu yafe muku ainihin zunubanku. Kaga ai in sun yi haka su amfanin zai amfane su, Allah zai yafe musu zunubansu da suka yi wanda suka kwa shekara 40 suna ta yi. Amma me ya faru? Allah ta'ala ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi da yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadihi. Yaquluna, suna cewa in utitum hadha, idan kun je wajen Annabi Muhammadu, in ya zo muku da wannan hukuncin, hadha ɗin nan shine al-hukumul muharram, hukuncin su wanda suka juya. Shine kamar yadda muka yi bayani, Shankiti ya ce ta sabka ne akan waɗansu Yahudawa. Lokacin da Yahudawan nan suka yi wannan zina suka kama su, sai Yahudawan suka tare sai suka tura su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai suka ce musu in utitum hadha, in ya zo muku da hukunci cewa mazinaci ba jefe shi ake ba, fa ku zuhu, ku karɓa, ku ce kun yadda. Wa in lam tu'tuhu, idan ka bai zo muku da shi ba, ya ba ku fatawa sabanin abin da ku kuka sani, suka ce fahadaruhu, to ku ji tsoron karɓa wannan hukuncin, kar ku karɓa. Kaga abin da suka dora su kenan akai. Wai lokacin da za su tafi kotun manzan Allah, sai suka ce to kun sani dai mu a addinin mu idan an kawo mazinata jefe su ake. To shi wannan sabon addini ne ya zo da shi, ba mu san yadda hukuncin yake a wurinsa ba. To ku tafi kotun shi, kada ku kawo kotun Yahudawa, don kun kawo kotun Yahudawa jefe ku za a yi. To ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan kun je ku tambaye shi, idan an kama namiji da mace sun yi zina wanda kuma sun taɓa yin aure, menene hukuncinsu? Sai ku ji abin da zai ce. Idan ya faɗi maku hukunci daidai da irin namu na cewa aje a jefe shi, to ku ce ba ku yadda ba, ku so. Idan kuma ya zo muku da wani hukunci wanda yake ƙasa da namu, to karɓa, ku ce kun yadda. Kun gane? To sai suka tafi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya quluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahazaruhu. To shine lokacin da suka je suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce to ya Rasulullahi, mun kawo ƙara wurinka, amma fa su ba musulmai ba ne ba. Da nan gaba za mu zo mu karanta idan wanda ba musulmi ba ya kai ƙara kotun musulunci ya za a yi. Yanzu su ba musulmai ba ne ba, amma sun kawo ƙara wajen manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce to shikenan, tunda kun kawo ƙara gabana, ni ba zan yi muku hukunci da littafi na ba, ai kuma Yahudawa kuna da littafi Attaura. A cikin Attaura mai Allah ya ce a yi wa mazinata? Ya tambaye su. To kun ga tunda suna juya littafin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, sai suka juya alƙur'ani, sai suka juya Attaura din, sai suka ce mu abin da aka ce a Attaura shine in an kawo mazinata sun taɓa yin aure a yi musu bulala. Kun ga sun juya, maimakon kashewa ta hanyar jifa sai suka ce a yi musu bulala. Idan an musu bulala sai a sanya a shafa fuskarsu da bakin gawayi, sai a ɗora su bisu jaki, sai a zagaya da su cikin gari ana musu ihu, kowa ya gansu ya san mazinata ne.
Sai suka ce wannan shine hukuncin da ke cikin Attaura, alhalin ba shi ne ba. To sai manzan Allah ya ce, to tunda kun ce shi ke ciki, ku je ku ɗauko Attaura a karanta wurin magani. Sai aka je aka zo da Attaura. Da aka zo da ita, sai aka buɗo shafin, to karanta, ina alaramman ya karanta. Da alaramman ya zo yana karatu, kawai sai wani Bayahuda ya ɗora hannun shi, tunda kun san ba kamar littafi ba ne ba kamar wannan, ƙaton allo ne lokacin ake rubutu. Sai kawai wani Bayahude sai ɗora hannunsa, sai danna ayar rajamin da ke cikin Attaura. Shi kuma alaramman dama da an haɗa baki ne, ya san komi kenan, yana zuwa kawai sai ƙetare ayar. Akwai Abdullahi ɗan Salam, shi dama ya kusa haddace Attaura, yana gefe sai ce, a ba haka take ba, a dai koma baya a sako karatu, kai daga hannunka mana. Yana daga hannun shi sai ga ayatul rajami a cikin Attaura. To shine sai manzo Allah ya ce to aje a jefe su. To kaga su Yahudawa kenan suna canza ayoyin Ubangiji, suna canzawa. Shi ya sanya Attaura sun canza ta. Bayan su ma Kiristoci ma da aka ba su Injila, su ma sun cancanza ta. Alƙur'ani ne Allah ta'ala ya ɗauki matakin tsare shi da kanshi, shi ne littafin da yanzu bai samu canji ba, kuma ba zai taɓa samun canji ba daga nan har duniya ta naɗe. An bi an bi a ga ko za a samu canji a cikin amma ba a samu ba. Da haka Allah ta'ala ya ce in sun zo, in ya zo muku da hukunci irin wanda muke so na san rai, a karɓa. In kawo bai zo da irinsa ba, fa hazaru, kar a karɓa. To sai Allah ta'ala ya maida musu martani. Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ke nufin ya batar da shi. Fitna a nan tana nufin dalal, ai wanda Allah ke nufin idlalihi, ya batar da shi, falan tamlika lahu minallahi shay'a. Kai annabi ba wani abin da zaka iya na kare shi kada ya fada cikin batan nan. Idan annabi bai iya kare mutum daga fada bata, waye kuma zai iya kare wani? Allah ce ulaiikal ladina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum. Su waɗannan Yahudawa masu irin wannan aiki, su ne fa waɗannan waɗanda Allah ta'ala baya nufin ya tsarkake zukatansu min al-kufri, daga kafirci. Walau araduhu lakana, da Allah ya so sai ya tsarkake zukatan nasu, to Allah bai nufin ya tsarkake zukatan, sai suka tsaya akan wannan batar. To a nan ana Yahudawa, Yahudawa, ba wai sai Yahudawa ba, ko a yanzu wani ya juya Alkur'ani daga ma'anarsa ta gaskiya, wannan ayar ta hau kan shi. Ya ɗauki aya ya mata wata fassara wadda ba ita Allah ke nufi ba, ya hau kan wannan ayar. Shi ma ya juya ayar Allah daga inda Allah ta'ala yake nufinta. Da haka Allah ta'ala ce sakamakonsu lahum fid dunya khizyun, a nan duniya dai suna da taɓewa, ay zullun, suna da taɓewa, bil fadihati wal jizya, shine Allah ta'ala zai wulaƙanta su, kuma za a tona asirinsa a san sun juya alqur'ani, sun juya at-taura ne. Sannan wal jizya, sannan in wani yanayi ma ya juya kuma za a yaƙe su kuma a ɗora musu biyan jizya. Kaga wannan duk nau'i ne na wulakanci a nan duniya kenan. Walahum fil akhirati azabun azim, a gobe kiyama kuma suna da wata irin azaba mai girma. Huwa azabun nar, ita ce azaba wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To wannan shi ne abin da ya faru a cikin wannan ayar. Allah ta'ala yana lallashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da Yahudawa da munafikai suke na bayyanar da kafirci cikin gaggawa. Allah ya lallashi manzan Allah ya ce kada wannan ya dame shi. Ashe yau dan wani kafiri ya zo yana kafircinsa, kai ma kai haƙuri kar wannan ya dame ka. Ai ba kai yake mawa ba, da Allah yake. Bayan Allah lallashi manzan Allah, sai kuma Allah ya bijiro da wannan mummunar ɗabi'a ta Yahudawa na canza littafin Allah na Attaura wanda Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka dinga jujjuya shi, suna karanta shi yadda suka ga dama, su cire wannan ayar su dora wannan, su cire wannan ayar su dora wannan. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ta'ala ya ci gaba da kawo siffofinsu, ya ce me? Samma'una.
سماعون للكذب أكالون للسهت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Ubangiji ta'ala ya ce samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhut fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa anihkum bainahum wa a'rid anhum ko wa in turid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qisti inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ubangiji ta'ala ya ce hum, su Yahudawa dai su ne fa waɗannan samma'una lil kazibi, wanda suke sauraron ƙarerayi nawa na malamansu, yadda suke juya a taura, yadda suke so, yadda suka ga dama da ƙarerayi. To su Yahudawa suna sauraron waɗannan ƙarerayin, sai su saurari malaman suna waɗannan ƙarerayin, kuma su saurara su je su yi aiki da abin da suka faɗa. Akaluna lissuhuti, sannan kuma suna cin asuhut. Me asuhut? Ai alharam, haram. Duk wata dukiya ta haram za ga su ake juya ta a duniya, Yahudawa ne. Karrisha, kamar cin hanci, kamar rashawa. Yahudawa sun kware wajen cin hanci, sun kware wajen cin hanci, wajen su a koyi cin hanci. Ashe kun ga cin hanci ba ɗabi'a ce mai kyau ba. To su Yahudawa suna da wannan ɗabi'ar. Ga dai sauraron ƙarerayi na banza da na wofi wajen malamansu da sunan Allah ne ya faɗa. Sannan kuma inda ake faɗar gaskiya ta gaskiya kuma ba za su je ba. Sannan ga su akaluna lissuhuti, suna cin haram. Wannan tun a wancan lokacin kenan. To kuma har yau Yahuda su ne gaba wajen cin haram. Duk wani kamfani na caca da ka sani a duniya za ga da hannun Yahudawa a ciki. Duk wata harka ta cin hanci da almundahana za ka samu Yahudawa da hannunsu dumu-dumu a gaba. Haka abin da ya shafi riba, abin da ya shafi riba su ne gaba wajen ta'ammuli da riba, duk suke da bankunan duniya. Ashe kun ga lokacin da musulmi ya lalace ya koma yana ta'ammuli da haram, yana cin hanci, yana rashawa, da wa yake koyi? Da Yahuda yake koyi. Ya lalace. To amma abin takeici yau kun ga yadda cin hanci ya zama a cikin musulmai, har ma ya kai wani mataki wanda wai ba a ce mai cin hanci, waɗansu wai sai suna ce mashi alheri, wai alheri ne. Ai ba ni na tambaya ba, ana nan dai wani sai ce to ai ni ba ni na tambaya ba. Shi tsarin ƙasar ma kawai an ma ɗora shi akan haka, duk harkar da ka sani sai cin hanci ya shiga ciki. In kuma ka ce ba za ka ba da wato kila wani abu ma ba zai yiwu ba. A Najeriya an kai wannan matakin. To kuma a duniya ba ka da abin da ke halaka al'umma kamar cin hanci da rashawa. Me ya kashe Najeriya? Bribery and corruption ne, cin hanci ne da rashawa. Shi ya sanya yanzu gwamnati na ƙoƙarin ta fada da cin hanci da rashawa, su ma masu cin hancin da rashawan su ma suna ƙoƙarin fada da ita, saboda ba su a daina. Allah sauke. Allah ta'ala ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Fa in ja'uka, in sun zo wurinka su Yahudawa kai annabi, litahkuma bainahum, dan kai musu hukunci, fahkum bainahum, to kai musu hukunci din, aw a'rid anhum, ko kuma ka ce ba za ka yi ba, shine aw a'rid anhum. In sun zo kotunka kai musu hukunci, amma in za ka yi musu hukunci da littafin za ka yi ko da littafinka, za ka yi da littafinka ne. In kuma ka ga ba maslaha na yi musu hukuncin, fa'arid anhum, sai ka ce ku tafi ku ba wuri, ba zan yi muku hukuncin nan ba. Wannan kuma haka yake har a yau ɗin nan a kotunan musulunci. Idan Kirista ko ba Yahuda ya zo ya shigar da ƙara kotun musulunci, alƙali yana da damar ya ce zai yi wannan shari'ar, alƙali yana da damar ya kori wannan shari'a ya ce ba zai yi ba.
Shine ko? Wa in turid anhum falan yadurruka shay'an. Idan ka ce ba za ka yi ba, ka ce ku tafi, to Allah ta'ala ce falan yadurruka shay'an, ba abin da zai cutar da kai, ba abin da za ka samu damuwa ko ka samu cutuwa da shi, ba ka yi laifin komai ba in ka ce ba za ka yi ba. Mun gane? Su don haka in sun kawo ƙara kotun musulunci, in alƙali ya ga akwai maslaha ya masu shari'a, zai masu shari'a. Idan ya ga babu maslaha, to ba zai musu shari'a ba, sai ya ce ku tafi, shi kenan. Amma idan suka daga ƙara tare da musulmi, Kirista sai ya kai musulmi kotun musulunci, ko ba Yahudi ya kai ƙaran musulmi kotun musulunci, to yanzu a nan alkali ba zai ce in na ya ga dama ya nan, dole ya musu hukunci saboda musulmi ne. Inda ake cewa an ba da zaɓi sai idan Kirista da Kirista ne, idan ba Yahude da ba Yahude ne sai suka zo ƙara kotun musulunci, to a nan ba zai musu hukunci ba, sai ya in ya ga dama ya musu, in ya ga dama ya ce su tafi su ba shi wuri. Amma idan kes ɗin ya shafi musulmi, to dole ya musu hukunci, saboda me? Ai ba a yadda musulmi ba kuma ya tafi kotun Yahudawa, domin idan ba su shigar nan ba suka tai kotun Yahudawa suka shiga, to shi musulmi sai ya bi su can? Ba zai bi su ba. Inda akwai kotun musulunci, sai a zo kotun musulunci sai ta yi ainihin hukunci. Sannan malamai suna cewa akwai waɗansu cases guda biyar wanda in dai sun kawo ƙara a kansu, to su ma na alƙali bai da zaɓi, zai karɓa ya hukunci, kuma zai hukunci da irin na musulunci. Waɗannan masayin ɗin guda biyar, akwai 'yanci. Idan kes ɗin yana da alaƙa da 'yan tabawa, to nan alƙali zai karɓa ya kes ɗin. Haka idan yana da alaƙa da saki, ba Yahude ne yake ya ce ya saki matashi, ita ce bai sake ta ba, sai a kawo ƙara kotun musulunci, waɗansu malamai suka ce zai karɓa ya yi. Haka abin da ya shafi auratayya, haka abin da ya shafi zina, haka abin da ya shafi kyauta. Waɗansu malamai suka ce irin waɗannan cases ɗin lalle za a karɓe su, waɗansu kuma suka ce a su ma sun shiga cikin aya, ba za a karɓa ba. Wani alƙali yana da zaɓi, in ya ga dama ya karɓa ya yi, in ya ga dama kuma yi watsi da wannan ƙarar. Allah ya ce idan kuka yi watsi da ƙarar, kuka ce ba za ku yi ba, falan ya durruka shay'an, ba abin da zai cutar da kai ya kai annabi. Wa in hakamta, in kawai za ka ce za ka yi hukunci, to fa hukum bainahum bil qisti, sai kuma kai musu adalci a wannan hukuncin. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, lalle shi Allah yana son mutane wanda suke masu adalci a wajen hukuncinsu. Idan za su yi hukunci suna adalci, to Allah yana son irin waɗannan mutanen. Da haka idan kuma za a yi musu, to sai a yi musu adalci na ƙarshe. Inda an yadda za a yi, sai a yi musu adalci. Ko da da musulmi da bayahude ne, to za a yi musu adalci, sai a yi wannan bayahudan adalci ko a yi wannan kiristan adalci. Akwai wani alƙali Shuraihu, ana yawan faɗa ƙisar shi a cikin littattafai na ƙisoshi. An ce a lokacin khalifancin Sayyidina Aliyu ne. Sayyidina Aliyu ya yi kilisa, to sai ya cire alkyabbar, sai rataya ta akan sirdin doki. To yana tafiya, yana tafiya, a rigar ta zame ta faɗi, bai sani ba. Wani bai hude kawai sai ya tsinta. Lokacin da Sayyidina Aliyu ya farga rigarsa ta faɗi, yana juya sai ga riga a hannun bai hude, shi ne fa shugaban ƙasa. Sai ce mishi, "Malam, ba ni riga ta mana." Sai ce, "Ya ba ta haka bace ba." Ya ce, "Ya wasu ba ta yanzu nan wata haɗu." Ya ce, "A wannan riga ta wace da shugaban ƙasa da talaka." Ba ta haka bace ba. Aka yi ta rigima. Sai na Aliyu ya je ya kai ƙara kotu, kuma alƙalin da ya kai makara Aliyu shi ya naɗa shi, Shuraihu. Ya zo ya ce, "To ni ina ƙara wannan ba Yahude, kaji kaji kaji." To an ce lokacin da suka zo, alƙali Shuraihu ya daidaita su wurin zama, domin idan masu ƙara, masu husuma suka zo wajen alƙali, to ana son ya adalci wajen ba su wurin zama. Kada a kawo ma wannan kujera, wannan a ce ya zauna ƙasa. Kaga tun daga nan an san ba za a yi adalci ba.
Ba su zama wurin zama iri ɗaya. Shi sanya hatta a kotun tura za ku ga wani ɗan akwati ne ake dan mai laifi ke shiga sai ya bayani, ko ma waye zo nan zai shiga. To bayan ya daidaita su wurin zama, ya ce kowa ya bayani. Sai na Aliyu ya tashi ya bayani. Bai hude shi kuma ya ce riga tashi ce. To yanzu ya za a yi? Kaga ɗayan biyu ne. Yanzu Aliyu dole ya kawo shaida cewa riga tashi ce. Shi ne kawai abin da zai mai da masa rigarsa. Da aka alƙali ce to Aliyu, sai ka kawo shaida cewa riga ta aka ce. A wani ƙaunar aka ce sai ya je ya zo da 'ya'yansa Hassan da Usaini, su kuma ya ba sa shaidar mahaifinsu a wurin alƙali. Aka da ya zo su ya ce to ai wannan 'ya'yanka ne, ba za su shaide ka ba, a kawo wani shaidan ne. Ya ce to ba ni da wani shaida. Sai alƙali ya hukunci ya ce to ba Yahude, riga ta ka ce, tunda Aliyu ya kasa kawo shaida, da aka tafi da rigarka. Shikenan aka kashe kes ɗin. To an ce wannan ba Yahudan har ya miƙe, sai da ce yana da magana. Ya ce wannan wani irin addini ne mai adalci? Wannan ba shi ne shugabanku ba? Ya ce shi ne shugaba, amma kuma aka yi irin wannan hukunci? Su to haka musulunci ya ce. To wallahi rigar nan tashi ce, rigar shi ce, rigar shi ce. To kuma aka ce shi alƙalin ya san rigar ta Aliyu ce, amma ba evidence, sai a je lahira. Saboda ita kotu ai da evidence take aiki. Yanzu alkali ba zai ce ba to ai kai ba Yahude, wannan rigar ni kai na san ta Aliyu ce, ba zai haka ba. To aka ce nan take musulunta wannan ba Yahude, saboda mai adalcin da ya gani na musulunci. To shi kuma sai na Aliyu sai ya ce to tun da ka musulunta ka zama dan uwa, na ba maka rigar nan fi sabilillahi. Sai ba mashi riga fi sabilillah. To irin wannan adalcin idan ba a kotun musulunci ba, ba inda zaka ji shi. Ba wata kotun duniya da zaka je ko a da ko a yanzu ka ji an yi irin wannan adalcin in ba kotun musulunci ba. To a kotun tura, a zaluncin tura fa, shi shugaba ma yana da immunity fa. Shi ba ma wai a yi shari'a ba, a shari'a da shi sai dai in ya sauka. Yanzu duk abin da gwamna ya yi ba za a kai shi kara kotu ba, ko ka kai shi bai zuwa. Saboda me? Shi yana da immunity, yana da wata irin power wadda ya fi ƙarfin duk wata kotun da ke Najeriya, sai dai lahira. Amma dai a nan duniya babu kotun. In ka gwamna a kotu to ya sauka ne, amma in yana sama sai dai a ta tara kes ɗin ce to ai za ka sauka. To da ya sauka sai kuma ka shi kotu, ai lokacin da kana gwamna kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To kaga tsarin turawa kenan, tsarin dimokuraɗiyya kenan. Duk da wannan dimokuraɗiyyar irin ta Najeriya ce take haka, amma an kaji ta waɗansu ƙasashe ana kai gwamna kotu, a shugaban ƙasa ma ana kaiwa kotu kuma a yi hukunci. Allah sa mu dace. To wannan shine hukuncinsu in sun zo kotunmu, za a yi musu hukunci kuma a yi musu adalci. Kuma da yadda kuke ganin kotun sun lalace, har yanzu akwai wanda ba musulmi ba wanda suna jin daɗin kai ƙara inda za a ɗan kwatanta yi musu da musulunci har yanzu. Tunda ko a Katsina ko wani inyamuri yana bin wani mutum kuɗi, dukkaninsu manyan mutane ne, sanannu ne. Ya bi shi, ya bi shi, kuɗi ba samu ba, sai je kai ƙara wajen sarki. Cikin awa 2 sarki ya sa aka maida mai kuɗin shi. Can kauda ya biya lauyoyi, ya yi mine ne, ya yi mine ne, kuɗi ba su hito ba. Kaga da irin wannan yana nuna cewa har yanzu addinin musulunci yana da sauran kima. Abinda ya rage mana shine mu dawo mu ɗabbaka wannan shari'a kamar yadda musulunci ya nemi mu yi. In aka yi haka to lalle musulunci zai samu izza da kuma ɗaukaka. Allah ya samu dace. To me ya sanya su Yahudawa ba sa son ainihin su yi hukunci da Taura ko kuma a musu hukunci da Alƙur'ani kamar yadda ya sabka? Allah ta'ala ce wa kaifa yuhakkimunaka.
Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullah.
فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minina. Allah ta'ala ce wa kaifa yuhakkimunaka, dan menene Yahudawa za su kawo ma ƙara kai annabi? Me yasa za su kawo ma ƙara? Wa indahumul Taurat, bayan su suna da attaura, tunda suna da littafin su, me ya kamata su yi? Su yi aiki da shi. To don me za su ɗauko kes su kawo maka kai annabi bayan suna da attaura, kuma attaura ɗin nan fiha hukumullahi, a cikinta ai hukuncin Allah ne, Allah ne ya sabkar da attaura. Thumma yatawallawna min ba'di zalika, sannan kuma in kayi hukunci sai su juya da baya kuma su ce ba su yadda ba. Me ya sanya? Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, lalle masu irin wannan ba mu'mine ba ne ba, ba mu'mine ba ne ba. Da haka Allah ya kore musu imani. Wanda zai kai ƙara kotun Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shi yana da littafin sa bai tsaya ya aiki da shi ba, sannan manzon Allah ya hukunci kuma ya ce bai yadda ba, akwai imani? Bai da imani kenan. Wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ba mu'mine ba ne ba in sha Allah ta'ala. To bayan da Allah ta'ala ya faɗa haka, sai kuma ya zo ya bayani akan shi littafin at-taura din. Allah ce inna anzalna at-taurata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ubangiji ta'ala ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan, lalle mu ne muka sabkar da littafin at-taura, fiha hudan, a cikin wannan littafi na at-taura akwai shari'a, min dalala, daga bata, wa nurun, sannan kuma a cikinsa akwai haske, ai bayanun lil ahkam, akwai bayani na hukunce hukunce. Ya hukumu bihan nabiyun, annabawa wanda muka turo min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, suna yin hukunci, ko kuma su annabawan alladhina aslamu, wanda dukkaninsu musulmai ne, sun miƙa wuya ga Allah ta'ala. Wa kullul anbiya muslimuna, dukkan annabawa musulmai ne, har Annabi Musa, har Annabi Isa da sauran annabawan da suka zo. To su waɗannan annabawan suna yin hukunci da littafan da muka ba su ko da attaura ɗin gawa lilladhina hadu, ga waɗanda suka ce mun tuba, su ne Yahudawa. Haka Allah ya sabkar da littafin attaura ne ga annabawan Annabi Musa da annabawan da suka zo kafin bayan shi har zuwa kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Allah ya sauka musu don su yi hukunci ga mabiyansu da shi wannan littafi na attaura. Mun gane? Allah ta'ala ya ce lillazina hadu, ga waɗannan waɗanda suka ce mun tuba, warrabbaniyuna wal ahbaru, haka su ma arrabbaniyun, ay al ulama minhum, malumman su, wal ahbar, da kuma al ahbar su ne al fuqaha, masana fiqhun su. To su ma bayan annabawa sun wuce, sun ci gaba da yi wa mutanensu wa'azi da karantarwa da littafan annabawa ɗin. Shi ne Allah ce bi mastuhfizu min kitabillah, daga abin da suka kiyaye na littafin Allah, daga abin da suka kiyaye na littafin Allah sai suka ci gaba da yin wa'azi da shi da kuma karantar da mutane bayan annabawa sun wuce. Kun ga a nan sai Allah ta'ala ya ce bi mastuhfizu min kitabillah, daga abin da suka kiyaye na littafin Allah. Shine malamai suka ce wannan ya nuna amanar kiyaye littafin Allah na Attaura da Injila, Allah ya sanya ta ne a hannun malamansu.
Ar-ruhban wal ahbar. To wannan ya sanya sai suka yi amfani da wannan damar sai suka lalata littafin. Tunda dama can baya ai an karanta mana yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. To sai aka ce kuma su su kiyaye littafin. Kaga su da kansu da aka ba amana kiyaye littafin, su ne suka dinga cancanza littafin. Amma shi alkur'ani ba hannun malamai ya ce ba, sai ce mai inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yasa shi alkur'ani sai bai samu wannan matsalar ba ta canje-canje da kuma gyare-gyare a cikinsa. Wa kanu alaihi shuhada, Allah ce kuma sun kasance su malaman da kuma fuqaha'unsu sun kasance shuhada, shu shaida ne annahu haqqun, cewa wannan littafin gaskiya ne. Fala takshawun nasa, Allah ce ya ku Yahuda, kar ku ji tsoron mutane. Fi izhari ma indakum min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kar ku ji tsoron mutane wajen fito da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma fito da hukunce-hukunce na Allah wanda suke cikin Attaura kamar yadda suke. Kar tsoron mutane sun ya kuki faɗar gaskiya. Wakshauni, ku ji tsoro na ni Allah, in ji Allah ta'ala. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sayar da ayoyin Allah na Attaura da waɗansu 'yan kuɗaɗe da za ku samu 'yan kaɗan na duniya. Shine wajen jujjuya littafin Allah. Ko can waɗanda aka ce sun yi zina ɗin nan suka nemi a kare su, ai me ya sanya? Dan sun ji tsoron mutane ne, ba su ji tsoron Allah ba. Shi yasa haska nemi su canza wannan. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, to ku sani duk fa wanda ya aiki ko ya hukunci da wani abu wanda ba Allah ya saukar da shi ba, fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mai wa katabna.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce wa katabna alaihim fiha, sannan kuma mun wajabta musu alaihim akan su Yahuda din, fiha a cikin Attaura din. Yana daga cikin abin da aka rubuta cikin Attaura kuma aka wajabta musu annan nafsa bin nafsi, cewa idan rai ta kashe rai to a kashe wannan ran. Mun gane? Idan wata rai ta kashe wata rai, me za a yi? A kashe wannan ran. Shine annan nafsa bin nafsi, rai da rai. To ku duba ku gani, anan sai Allah ya ce rai da rai. To idan rai ɗaya ya kashe rai ɗaya, me za a yi? Sai a kashe wannan ran ko? To idan rai ɗaya ya kashe rai 10, sai a kashe wannan ran kenan shi ma ko? Saboda rai daidai yake da rai. To amma idan mutum 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya, ya za a yi? Shi dai Allah cewa yi wa katabna fiha annan nafsa bin nafsi, rai ɗaya daidai yake da rai ɗaya. To sai rai 10 ya tare ya kashe rai ɗaya, ya za a yi da su? A kashe su? Idan rai, eh? A yanzu nan rai 10 ne, rai 10 ne ya kashe rai ɗaya. To yanzu rai nawa za a kashe ciki? To ai shi Allah cewa annan nafsa bin nafsi. A ai in ka haɗa waɗannan rayukan shi rai da rai. So kaga idan mutum ɗaya ya kashe rai ɗaya sai a kashe shi, wannan yayi daidai. To amma wannan rai 10 ne, rai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, guda 10. Kaga inda za a bi zahirin wannan ayar sai dai a nuna kan mai tsotsai, a hiddo mutum guda a kashe shi. To an yi nuwan nafsa bin nafsi kenan, sauran kuma sifiri.
Ko ba haka ba? In dai zahirin ayar za a abin da take nuna kenan. Kuma akwai malaman da suka ce haka. Idan mutane da yawa suka taru suka kashe mutum ɗaya, to sai a zaɓo guda ɗaya. Ce to kai tsotsa ya haɗa kanka, sai a kashe shi. To ya yi daidai da annafsa bin nafsi. To wannan sai ka koma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita za ta baka solution. Shi yasa wannan tambayar in kai ma dan mai alkur'ani wanda yake cewa ba ruwan shi da hadisi, to ba zai iya baka amsa, ba zai iya baka amsar ta ba. Sai ka koma ma hadisi. Hadisi shi ne ya nuna cewa idan mutum 10 za su taru su kashe mutum ɗaya, me zai faru? Za a kashe su duka. Za a kashe su duka. Sai na Umar ya ce idan mutanen Sana'a za su taru su kashe mutum ɗaya, ya ce wallahi sai na kashe su, su duka mutanen garin. To don haka idan mutane da yawa suka taru suka kashe mutum ɗaya, sai a kamo su duka sai a kashe su. Shi ne ma'anar annan nafsa bin nafsi. An ce a wata kissa da ake ba da tatsin da ya ce, amma dai akwai hikima cikin tatsuniyar ko cikin kissar. An yi wani sarki, shi sarkin nan an ce ahalari kawai ya iya, ya yi ƙoƙari ya haddace ahalari. To sai zamanto talakawa da sun taso da fatawa kawai sai buɗe ahalari sai ya ba su fatawa. Ranka ya daɗe, ya kaza yake, sai ya ba da amsa, ce ahalari ya ce kaza. To sai malaman gari suka ga ya ƙwace musu aiki. To shi wannan sarki yanzu yana cin tuta biyu, ya zama malami kuma ya zama sarki, mu ya hana mu aiki. To sai suka haɗa kai suka ce to duk ranar da aka kawo mai wani kes wanda babu shi cikin ahalari, kar wanda ya ba shi amsa, ya da shi kawai. Ana nan ana nan, sai wata rana aka samu waɗansu mutane da yawa sun kashe wani mutum. Sai kes ya zo wajen shi. Kaga cikin ahalari akwai wannan hukuncin? Babu shi. To sai sarki aka kawo mai kes, to gashi aka ina shaidu, komi da komi ya tabbata ne mutanen su suka kashe wannan. Sai ce to jama'a, je gobe za mu zo mu yi hukunci. Sai aka watse. Bayan an watse ya kirawo malamai ya ce to malamai ku yi haƙuri, dacin muna shiga gonarku, to yau wanda gonar taku ba ta shigowa, ku zo ku yi fatawa ya za a yi. To dama su riga su yi mitin, sai kowa ya ce to ai ranka ya daɗe, sai dai an bincika. Sai kawai fahimci cewa sun haɗe mai kai ne, sai ya ƙyale su. Gari na wayewa aka dawo, ya ce jama'a ku yi haƙuri, wannan shari'a mun ɗaga ta a dawo gobe. Gari ya waye aka yi dinga ɗaga wannan shari'a. Sai malamai suka fara yaɗa labari cewa to sarki dai ya kasa, kuma ya kasa cewa ya kasa. To sai nan suka ce to gaskiya ranka daɗe, wannan shari'a dai ya kamata a gaggauta a abinka. Da aka zo kotu kawai sai sarki ya ce to shi kenan, gobe ita ce rana ta ƙarshe, in Allah da gobe sai an yi hukunci. Shi kenan gari na wayewa cikin dare ya ɗauko ahalari ya ta duba feji bayan feji, ya ta duba, ya ta duba, zuwa can kawai sai ya ce alhamdulillah, sai ya riya ahalari. Gari na wayewa aka zo ya ce aje a kashe su duka. Sai malamai suka ce to ranka ya daɗe, wannan hukuncin a ina aka samu shi? Ya ce a cikin ahalari. Eh? Ce bala wannan hukuncin ahalari? Ce yana nan cikin ahalari, a je dai a duba ahalari da kyau za a gan shi. To sai sa aka kashe waɗannan mutanen. To shi ne suka matsa sai ya haɗe inda ya ga wannan a cikin ahalari. Ijtihadi ne kamar da ce tatsin da ya ce, tatsin da ya ce, amma dai akwai hikima ciki. To shi ne sai suka matsa mai sai ce to ai kun ga a cikin ahalari an ce idza ta'ayyanatin najasa, idan najasa ta bayyana, bi Allah ya aka ce musula mahallaha ko? Eh. Ce shi ne ya gano wai idan najasa ta ayyana ta fito Sai aka ce a wanke wurin da ta taba ɗin nan. So idan mutum ɗaya ya kashe mutum ɗaya, ai kaga ya ayyana shi ya kashe ko? To a kashe shi. Ko kuma a mutane da yawa ne suka taru suka kashe mutum ɗaya, amma dai wane shi ne ya yi musabbabin mutuwar shi, ya bayyana ko bai bayyana ba, to a kashe shi. To an kasa ganewa ha, mai Ahdar ya ce a wanke tufafi gaba ɗaya, ya ce a kashe su gaba ɗaya kenan. Kaga hikima ce. To don haka idan rai ta kashe rai, kashe ta za a yi, sai a kashe ta. In mutane da yawa suka taru suka kashe rai ɗaya, sai a kashe su gabaki ɗaya. To da ana yin wannan, to da duniya ta zauna lafiya. Amma yanzu me ke faruwa? Yau mutum zai kashe mutum, bayan wata 2 sai ya gan shi yana yawo, an sako shi. Me zai hana gobe ba zai je ya ƙara ba? Me zai hana wani ba zai je shi ma ya kashe wani ba? Amma da an kashe shi, shi kun ga an yi maganinsa, gobe zai je ya kashe wani? Ba zai je ya kashe wani ba. Sannan wani mai nufin yin irin wannan aikin zai je ya aikata, zai ce kai wani fa da ya kashe shi aka yi, to shi ma ba zai je ya ba. Sai Allah ya ce wal ayna bil aini, ido da ido. Idan wani ya tsayaye ma wani ido, to shi ma sai ya tsayaye mai idan shi. Shi ne adalci. To ku duba tura da yake makiya addinin Allah ne, sai suke cewa to ai ita shari'ar musulunci ita so take ba a karar da mutane. To wannan ya kashe wannan, mutum ya kashe mutum, yanzu rai nawa aka rasa? Ba ɗaya ba? To sai aka ce shi ba a je a kashe shi. Sai suka ce to kun ga an rasa rai biyu kenan, me aka yi kenan? Sai a karar da mutane da haka. To idan mutum ya cire ma wani ido, to shi ma za a cire mashi ido, ko a tsiyaye mai ido shi ma. Sannan Allah ta'ala ya ce wal anfa bil anfi, hanci da hanci. Wani cire ma wani hanci, to shi ma sai a cire mashi hanci. Wal uzuna bil uzni, kunne da kunne. Idan wani ya cire ma wani kunne, to shi ma sai a sa wuka shi ma a cire mashi nashi. Shine adalci. Mun gane? Shine adalci. To sai malamai suke cewa idan wani suka yi hada da kurma, sai cire ma kurma kunne, to shi mai ji yanzu za a cire mai kunne ko ba za a cire mashi ba? Eh? Shi kurma bai ji, kaga shi kama kunnen bai da amfani dama, amma shi wannan kunnen shi yana amfani. Eh? To kaga suka ce in wani ya cire ma kurma kunne, to shi ma za a cire mishi, ba za a ce ai wannan kurma ba ne ba, da haka beji ba za a cire mishi ba, to shi ma za a cire mishi. Ne adalci. Wasinna bisinni, haƙori da haƙori. Idan wani ya cire ma wani haƙori, to shi ma sai a cire nashi, sai dai in ya ce ya yafi a biya shi diya. Haƙori guda ɗaya kawai diya shi raƙumi 5 ne. Idan aka cire wa wani haƙori ya ce ya yi haƙuri a biya shi diya, to sai an ba shi raƙuma 5. In kawai ce bai yadda ba, to sai an cire haƙorin wancan. Allah ya ce waljuruha ƙisasun. To haka sauran raunuka su ma sai a yi ƙisasi. Kamar mutum ya karya wani a ƙafa, shi ma sai a karya shi, ko ya karya shi a hannu, shi ma sai a karya shi. Shi ne ƙisasin. Allah ya ce fa man tasaddaqa bihi, wanda duk yayi sadaka, an cire ma ido sai ka ce ka yafi, an cire maka hanci sai kai sadaka ka ce ka yafi, wa huwa kaffaratul lahu, to wannan ya zama kaffara gare ka. In ka ce ka yafe, za a yafe maka zunubanka. Magana ta farko kenan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, in ka ce ka yafe, to yafe wannan da ka ya zama kafara ga wancan mai laifin. Yanzu kes ɗin ya mutu, ko an je lahira Allah ba zai tada magana ba tunda ka ce ka yafe. Mun gane? Shine faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffara. Faina ay atba'ana ala atharihim ay annabiyina, Sai muka biye bayan manzannin Bani Isra'ila. Bayan Annabi Musa ya wuce, an aiko manzanni, ko ka ce annabawa, waɗanda waɗannan annabawan ba wanda aka ba littafi, duk cewa aka yi su aiki da littafin Attaura. Kun ga sun zama annabawa ba manzanni ba. To Allah ya ce bayan waɗannan manzanni sun wuce, Annabi Musa ya wuce, annabawan da aka aiko a cikin Bani Isra'ila sun ƙare, sai muka biye bayansu bi Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam, da Isa ɗan Maryam. Shi ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ana ce masa ɗan Maryam saboda me? Baya da mahaifi, ko bai da mahaifi. Muna magana da wani fasto a Layin Minista, wani ƙauye na Layin Minista. Fasto ne, Bahaushe ne, ɗan cikin garin Layin Minista ne, amma ya koma Kirista, hadda cocin shi ma a cikin garin. Da farko muka ce mashi, ya sunanka? Ya ce sunan shi Fasto Sale Ɗantala. Shi to ai Sale sunan musulmai ne, ya kai ka same shi? Sai ya ce musulmi ya sanya min shi. Shi to dama can kai da ka taɓa musulunci ne? Sai ce ba ruwanku da wannan kuma dai, amma dai sunana kenan. To mahallin shaɗin da nake so mu zo, sai muka ce mashi, to ku kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, me ya sanya Annabi Isa ya zama ɗan Allah? To a cikin hujjojinsu hadda wannan cewa an haife shi ba uba, sai sun ya zama ɗan Allah kenan. Allah ya sauke. Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Da Annabi Isa ya zo, sai ya kasance yana gaskata abin da ya rigaye shi na at-taura. Da ya zo Annabi Isa, duk abin da ke cikin at-taura ya gaskata shi, ya gaskata abin da ke cikin at-taura. Wa atainahu al-injila, shi kuma sai muka bashi littafin sa mai suna Injila. Fihi hudan, shi ma akwai shari'a a cikinsa, wa nurun, sannan akwai haske, shi ne bayanin lil ahkam, wa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata sauran littafan da suka rigaye shi. Injila bata karyata at-taura ba, min at-taurati, na at-taura, wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, sannan kuma shi shari'a ne, sannan kuma wa'azi ne lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Kaga Injila kenan. Sai Allah ya ce mai wal yahkum ahlul injil.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Wa qulna, muka ce masu mabiya Injila, liyahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi, ya kuma abota littafin Injila, ku yi aiki da abin da muka sabkar, abin da Allah ya sabkar fihi a cikinsa, min al-ahkami, na hukunce-hukunce. Ku yi aiki da abin da ke cikinsa, da abin da Injila ta ce. Injila kau ta zo da abubuwa da yawa, daga ciki har da siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya kira Kiristoci cewa su yi aiki da abin da ke ciki. Sai Allah ya ce wa mallam ya hukum bima anzalallahu, duk wanda bai yi aiki da abin da Allah ya sabkar ba, fa ulaika humul fasiquna, waɗannan lalle su ne waɗanda suke fasikai. Allah ya shirya da mu. To kun ga a can an yi maganar ula'ika humul kafiruna, an ce ula'ika humul zalimuna, yanzu kuma an ce su ne fasikai. Mai Ubangiji ta'ala yake nufi da waɗannan ayoyi ko wannan ɓangare na waɗannan ayoyi guda uku? Laifin da iri ɗaya ne, amma kuma sakamako ya bambanta. An ce wanda bai yi aiki da abin da aka saukar ba kafiri ne, wanda bai yi aiki da abin da aka saukar ba azzalimi ne, wanda bai yi aiki da abin da aka saukar ba shi fasiki ne. Kun ga laifi iri ɗaya, amma hukunci kuma ya bambanta. To akwai maganganun malamai dangane da abin da Ubangiji ta'ala yake nufi da waɗannan ayoyi ko waɗannan ɓangarori na waɗannan ayoyi. Idan Allah ya so, sati mai zuwa Za mu yi wannan bayanin sannan sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. A kira sallah. Muka faɗa na daidai, Allah ta'ala shi ba mu ladar kurakuran da muka yi, kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Kamar yadda kusan sati 3 kenan muna ta addu'a akan waɗannan yara 'yan makaranta wanda aka ɗauka. To Allah cikin ikonsa ya karɓi wannan addu'o'i namu da kuma sauran addu'o'i wanda musulmai suka yi ta yi. Allah cikin ikon shi an maido yaran nan, kuma alhamdulillahi mafi yawansu sun dawo lafiya, banda guda 5 kawai wanda suka rasu. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu kuma ya yafe musu. Sannan akwai guda ɗaya wadda suka koma da ita, wanda kamar yadda suka ce wai ta ƙi musulunta, saboda dama ita kaɗai ce kirista a cikinsu. To sun ce ta ƙi musulunta, na haka za su ci gaba da riƙe ta. To wannan zalunci ne, saboda shi addinin musulunci babu tilas a cikinsa. Allah ce la ikraha fid dini, ba a tilasta wa mutum dole sai yayi musulunci. Saboda manzon Allah ya zauna da Yahuda, ya zauna da Kiristoci. To idan da akwai tilas a ciki, za a tilasta musu a ce sai sun musulunta, amma manzon Allah ya ba su suka ci gaba da addininsu. Ko yaƙin da ake na kafirai, ko zamanin da lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe na futuhat, duk garin da aka ce ba cewa ake dole sai sun yi musulunci ba. In kuna so ku yi, in ba ku so kuma ku je ku ci gaba da zama da addininku, amma ga ƙa'idoji da sharuɗa na addinin musulunci. So riƙe ta da sunan cewa ba ta ƙi karɓar musulunci, wannan ba musulunci ba ne ba, zalunci ne irin nasu. Allah ya sauka. Sannan bayan an sako su, to kowa dai yana faɗar ra'ayin bakinsa, kowa yana faɗar irin ra'ayinsa da kuma yadda ya fahimci abubuwa. Waɗansu suna ganin cewa ya za a yi a ce an dawo da yaran nan, waɗanda suka dawo da su kawai sun kama hanya sun juya sun tafi, ba a yi wani ƙoƙari na abi su ba ko jami'an tsaro ko wani abu kamar haka nan. To wannan kamar yadda na ce kowa dai zai iya faɗar ra'ayinsa, amma dai irin wannan al'amari in ya faru ba wai a Najeriya ba, a duk ƙasashen duniya yawanci tattaunawa ake. Don ƙarfi bai fiddo su, zai iya fiddo su amma fiye da rabin sai sun mutu ko masu duka. To galibi irin wannan tattaunawa ake a cimma wata matsaya, kuma duk ƙarfin gwamnati baya da ta iya, dole sai dai ta yi respectin wannan matsayar da aka cimmawa. A yanzu haka a Syria, akwai garin da ake da 'yan tawaye suke ciki, an fi sati 3 ana barin wuta, amma yanzu an yi yarjejeniya cewa 'yan tawayen nan su fita da iyalansu, ba za a ce musu komi ba. Kuma gwamnatin Syria ke kawo motoci tana ɗauke su, suna kai su inda za su koma, su kuma da sharaɗi za su ban makamansu. To kaga 'yan tawayen nan fa masu laifi ne, amma gwamnati ta kawo musu mota su hau a kai su inda za su tsira. Saboda me? Haka yarjejeniyar ta ba da. So abu ne wanda an shayin irin sa a yi yarjejeniya da waɗanda suka yi irin wannan, a ce ku kawo yaran nan wuri kaza, ba za a yi muku komi ba. Ba ma za su kawo yaran ba sai sun zo sun yi sabiya, sun tabbatar da an janye jami'an tsaro, sai sun tabbatar da ba jami'an tsaro, to sannan za su je su kawo yara. To duk da wanda misali yake bibiya al'amura yadda suke tafiya a duniya, ya san wannan ba wani abin mamaki ba ne ba don an yi irin wannan yarjejeniyar da su, saboda an yi ne don a kuɓutar da su yara. Sannan waɗansu na maganar an ba da kuɗi ko an yi menene, an yi menene, ko kuɗi aka ba da an yi daidai, ko kuɗi aka ba da. Saboda shi ɗan ta'adda irin wannan in za ka wannan dole sai ka ba shi wani abu. To ya ce kuɗi za ka ba shi, to abin da ya fi sauƙi shi ne ka ba shi. To waɗansu sai suka ce to wai ina ma aka gansu aka tattauna da su, ko ba da ina aka gano su aka tattauna da su. An tattauna da su wannan shi ma ba matsala ba ne ba. Amerika ma ta sha zama da 'yan ta'adda. Usama bin Laden da ake cewa ɗan ta'adda ne, Amerika ta sha zama da shi saboda maslaha ake nema. To.
To ala halin dai, kamar yadda muka ce, ko shakka babu dawowa da su alkhairi ne, kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya kiyaye sauran yara wanda suke a cikin makarantu daga maimaituwar wani abu makamancin haka. Musibar da ke ciki da sharin da ke ciki, Allah Ta'ala ya janye mana su. Allah ka dawo da zaman lafiya a cikin ƙasanmu, ka zaunar da garuruwa na musulmai lafiya ba don halayenmu ba. Sannan haka matsala ta sace-sace ita ma, musamman sace-sacen mutane, to mai ta addu'a da Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Akwai mahaifiyar Mai Shema mai petroleum wadda aka ɗauka, wadda kusan dai har yanzu ba wani bayani. An sako ta?
Jiya nake da an ce Ce ma tana da ƙofar Allah amma ta jiya ne.
To. To, alhamdulillah. To ita ma dama mun yi addu'a na Allah Ta'ala ya kuɓutar da ita. To alhamdulillah, tunda ta dawo, sai mu roƙi Allah Ta'ala ya kiyaye gaba, ya kuma kiyaye sauran al'umma ta musulmai, mazansu da kuma matansu. Waɗannan fitintunu, Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshensu, kai mana maganinsu ba don halayenmu ba. Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci, ka kaskantar da kafirai da kafirci, ka zauna da ƙasarmu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da auren sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye a kan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501, ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com, ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trump, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya amshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.